Bismillahir Rahmanir Rahim. Nur Albi, babi na 30. Cikin ɓacin ransa da ke sake bayyana da kalmar da take faɗa da fushi cikin muryarsa mai amsa amo ya ce, "I dare you, ki fita ƙofar nan idan kin isa." Ƙafar ta nufa ba tare da ta tsaya sauraron sa ba, don ko ba ta gane komai bayan ganin Laila a hannunta. Hajiya Zinat da ta iso gidan a gigice da wani irin sauri ta yi saurin riƙe ta ta dawo da ita tsakiyar falon. Cikin tsananin firgici da ganin irin tashin hankalin da ke gudana. Jini a jikin turakin na hannunsa da yake fita duk ya ɓata jikinsa da na Na'imar. Hankali tashe take ƙoƙarin riƙe Na'imar tana cewa, "Na'ima, don Allah ki natsu, a yi abu komai a hankali." Gabaki ɗaya ciwon Na'ima ya gama tashi, babu yadda za ta iya taro ta sai da allura. Don gashi ita kanta Na'imar ta ji wa kanta ciwuka da gilases. Don haka ta riƙe ta da ƙarfi tana kiran sunanta. Juyawa ya fice ba tare da ya bar ɓangaren gabaki ɗaya. Kai tsaye ɓangaren sai ya koma ya sauya kaya ya fito yana kiran Laila a waya ta fito za su wuce asibiti. Sai a lokacin ta iya fasa kuka mara sauti sosai tana jin rashin daɗin zuciya. Kashe wayar sai tare da nufo sashen Annan yana kiran Dr. Mina a waya ya ce ta zo gidan yanzu. Kuka take sosai ko da ya shigo ɗakin. Tana haɗa ido da shi ta sake jin raɗaɗinta na ƙaruwa. Saboda ganin yanayinsa ta san baya cikin daɗin zuciya da kwanciyar hankali shi ma. Ga rauni a hannunsa. Zaunawa gefenta tare da kama hannunta ya riƙe kawai ba tare da ya iya cewa komai ba. Saboda sam ba daɗi cikin ransa. Bai san Na'ima da iya duka wannan tashin hankalin ba. Bai yi tunanin zafin zuciyarta ya kai hakan ba. A taƙaice bai yi tunanin iliminta da wayewarta za su bari ta iya wannan abin ba. Isowar Dr. Mina ya sa shi fita ya ba su guri. Kallonta Dr. Mina ta yi tana son tambayar ta lafiya. Amma saboda turakin da ke jiran a duba a ga lafiyarta da na cikin ya sa ta yi abin da ya kawo ta kai tsaye ba ɓata lokaci. Fitowa ta yi ta yi masa bayanin babu wata matsalar. Kawai raunin bakinta ne da ya fashe. Sai fuskarta da ta ɗan kumbura ta yi ja saboda kyawawan marin da MS Na'ima ta yi mata. Haka 'yan ciwukan kawai ta yi mata treating ta tafi. Ba zai iya barin sashen Annan ba saboda ba ta nan, Na'ima za ta iya zuwa. Don haka yana fitowa ya tabbatar wa da su Halima kar su bari kowa ya shigo sashen idan ba Anna ce ta dawo ba. Ya juya ya fice. Ko ina na falonsa a hargitse yake saboda babu abin da Na'ima ta rigawa. Duk ta bi ta fasa komai. Don haka a falon ƙasa ya tsaya Dr. Faruk ya zo gida ya duba nasa raunin. Aka yi dressing tare da abubuwan da suka kamata ya tafi. Allura Hajiya Zinat ta fidda jakarta da sauri ta yi wa Na'iman da sauri. Saboda yadda jikin Na'iman ke rawa sosai da tashin hankalin da take ciki. Tana yi mata allurar dukkanin jikinta ya yi sanyi ya saki. Ta ja ta zuwa bedroom ɗinta ta kwantar kan gado. Sai a lokacin MS Na'ima ta sake wani irin kuka mai tattare da ciwo da zuciyarta ke mata. Ba a taɓa cin amanar ta ba a rayuwarta sai yau. Cin amana mafi muni Laila ta yi mata. Bayan ta gama sanin duk duniya babu abin da ta fi tsana irin cin amana da zafin kishinta akan Turaki. Kuka take yi sosai, hawaye na gangara gefen idanuwanta. Suna isa har kunnuwanta. Raɗaɗi da zafin da take ji tamkar za su ƙarasa zauta 'yar sauran hankalin da ta rage mata cikin ƙwaƙwalwa. Ita kanta Hajiya Zinat damuwa da baƙin ciki mai girma ta shiga. Ganin yau Na'ima ce ke kuka haka. Tabbas al'amarin ya ɓaci. Dan Na'ima ba ta kuka saboda Allah ya ara mata dama da kuma lokaci. Tana yanda take so, sai yanzu da babban al'amari mafi girman mamaki da ya same su. Allah ya sa ba darasin duniya za su fara gani ba don ba sa fata. Jin ta yi ita kanta wata irin tsana mafi girma da nauyi ta Laila na sake mamaye ta. Ba don sanin girman fawa da Turaki ke da ita ba, da a yau ko ita da kanta sai ta ɗauka mataki mummunan gaske a kan Laila. Ko a hakan tabbas sai sun ɗauka fansar wannan cin amanar da wannan tozarcin. Sam Na'ima ba ta jin zafin ciwukan da ke jikinta da fuskarta da ta yi jajir saboda girman marin da ta sha. Zafi zuciyar take mata sosai. Ba ta taɓa ɗauka abin zai zo a hakan ba, saboda ko da Zinat ke faɗa mata ba ta yarda da hakan ba. Laila da cikin turakinta a jikinta, abokin mahaifinta, mijin 'yar uwarta, haka ma mijinta, ita uwar da ta yi mata riƙon da matar ubanta ba ta yi mata ba. Yanda Na'imar ke kuka sosai ya kuma tada hankalin Zinat, jikinta duk ya bi ya mutu. Saboda a fili yake a kuma bayyane al'amarin ya daki Na'imar sosai, saboda ba ta taɓa kawo hakan zai faru ba. Da ƙyar allurar ta sanya ta baccin ƙarfi da yaji, tana yi tana fisga kaɗan-kaɗan, kuma ba don idonta ya daina tsiyayar hawayen ba.
Fitowa falo Hajiya Zina ta yi ta zauna tare da shiga tunanin mafita da kuma yadda za su yi ta tafi da Na'ima gidanta su samu zuwa ganin likitan ta, don wannan karan abin ya yi nisa, sai sun haɗa da ganinsa. Dab Na'ima take da bayyanar da haukarta a fili a sani. Daga lokacin da Turaki ya sani ta tabbata ko ganin Na'imar ba zai bari kowa ya sake yi ba, sai ya nemar mata lafiya. Ita kuma idan ta bari ta warke sarai yanzu suna cikin gagarumar matsala, saboda ba kuɗi a hannunsu sosai. Komai nasu ya yi ƙasa saboda waɗannan fitintunin da suke ta faruwa. Komai ya tsaya mata. A gidan Zinat ta wuni tana saƙa da warwara. Ga Na'imar cikin barcin sai ɗan fisgawa take yi lokaci-lokaci. Kanta ya ɗau zafi sosai, ita kanta yanzu komai ya tsaya cikin kanta. Na'iman take son fara dawowa da ita saiti kafin ta fara tunanin abin yi a kan Laila, tun kafin a fara ankara da halin da suke ciki. Sai dare ta bar gidan bayan ta ba wa Siddiƙa kyakkyawan gargaɗi akan kula da Na'imar, kar ta bari ta fita idan ta farka. Lailan ma a ɗaki ta yi wunin ranar, idanuwanta sun kumbura iya ƙarshe saboda kukan da ta sha. Gabaki ɗaya kewa da kaɗaicin rayuwa take ji. Gashi ta kashe wayarta saboda kiran da Abban ke yi mata. Cikin damuwar halin da take ciki saboda ya kasa yarda da lafiyar ta ƙalau. Abinci ma kasa ci ta haka ta wuni cikin damuwa. Gab da magariba Anna ta dawo ta tadda wannan tashin hankalin saboda zazzaɓin gaske da ya sauka ya rufe Laila da ke dunƙule a ɗaki jikinta na rawa. Fada sosai Anna ta rinƙa yi akan su Halima ba su kira ta sun sanar da ita abin da yake faruwa ba ta dawo. Ba ɓata lokaci ko zama ba ta yi ba ta kira Dr. Mina ta ce ta taimaka ta dawo ta sake duba musu Lailan. Ko da Dr. Mina ta iso da daddare jikin Lailan ya yi tsanani sosai da zazzaɓin. Magani aka bata tare da ti mara zafi sosai. Dr. Mina na tafiya ta rinƙa zuba amai a galabaice. Damuwa sosai Anna ta shiga ta kira Turakin a waya ta sanar da shi. Ya ce a shirya Laila ta fito za su je su ga wani likita. Da taimakon Ruki ta shirya suka fito ta kai ta har jikin motar da yake zaune. Yana jiranta. Da kansa zai ja motar wanda rabansa da direban ba ma zai iya tunawa ba. Dr. Dawud suka je duba ta da kyau har da scanning ya yi mata, ya tabbatar masa da lafiyar bebin ƙalau. BP ɗinta ne kawai ya hau sai zazzaɓin sosai da yake damunta, da rashin ƙarfin jiki na galabaitar da ta. Maganin BP na masu ciki ya bata suka fito yana riƙe da hannunta suka dawo gida. Yanayin da ake ciki ne kawai ya sa ya bar ta ta koma ɓangaren, amma yana jin yanayinta a zuciyarsa. A daren kusan dukkaninsu kowa kwanan damuwa ya saboda babu mai cikakken daɗin zuciya. Washegari ta samu sauƙin jikinta sosai, sai dai gabaki ɗaya ta shiga damuwa da sanyin jiki. Babu abin da take so bayan zuwa gida ko za ta samu kwanciyar hankali kafin ta dawo. Idan Mom ta sauko, saboda ta san Mom ba za ta taɓa bari a haka ba, sai ta yi ta ƙoƙarin ɗaukar mataki a kanta. Shi ya sa gabaki ɗaya take cikin sanyin jiki da damuwa. Ƙarfe 10 na safe Anna ta nufa sashen Na'ima saboda dubo ta da kuma magana da ita, saboda ta san wannan shirin nata bayan abin da ya faru ba na lafiya ba ne. Siddiƙa ce ta tarbi Annan cikin tsananin girmamawa tare da sanar da ita MS Na'ima tana barci, magani ta sha saboda ciwon kan da ta kwana da shi. Kallonta Anna ta yi cikin jinjina kai ta ce, "Idan ta farka ki zo ki sanar da ni, zan dawo na duba ta na kuma yi magana da ita. Allah ya sauwaƙa ya ba ta lafiya." Amin, Siddiƙa ta ce tana ƙoƙarin ba wa Annan hanya sosai ta wuce. Shigowar Hajiya Zina ta sa Annan ɗan dakatawa tana kallon ta. Cikin tsananin girmamawa Hajiya Zina ta ƙaraso tana gaida Annan cike da biyayya tana ƙarawa da cewa, "Na'iman ta tashi ne?" "A'a, bata tashi ba, an ce bata jima da komawa barci ba, ta sha magani ne." Cikin natsuwa da bayyanar da muhimmancin maganar da za ta yi da Na'ima idan ta farka, Anna ta ce, "Zinat, ki kula da aminiyar taki, saboda na san halinta da zafi da fitina. Tabbas akwai rashin kyautawa a ciki, amma kuma yanayin ne duk ya zo a hakan saboda babu wanda ya niyyar cutar da ita ko ɓoye mata komai. Tun farko ita ce ta kawo wa kanta rashin tsayawa fahimta. Turaki bai ɓoye mata ƙarin aurensa ba, ni kaina ban ɓoye mata ba. Sai dai kuma ita ce da kanta ta zaɓar wa kanta waye kishiyar tata. Saboda a zauna lafiya ya sa ba a sanar mata ba, don babu wanda ya ɗauka auren mai ɗorewa ne tun farko. Sai dai kuma ƙaddara da rabo na Ubangiji ba a tsere musu. Laifi dai an yi mata na rashin faɗar, don haka nake son rarrashinta na ba ta haƙuri. Duk wannan tashin hankalin za ta saka wa kanta damuwa ne tunda bawa baya wuce ƙaddararsa. Laila Allah ya yi dai matar Turaki ce kuma uwar 'ya'yansa.
Don Allah ki fara tausarta kafin na dawo. Ki ba ta haƙuri sosai saboda mun mata laifi, mun yarda, amma insha Allah za a gyara komai. Mutuwar tsaye Zinat ta yi, zuciyarta na neman faso ƙirjinta ta faɗo. Tsabar shiga tashin hankali da ruɗu. Amma da yake gwana ce gurin riƙe kanta, sai bata bayyanar ba. Ta jinjina kai kawai saboda ba za ta iya magana ba, bakinta rawa yake. Anna na fita ta yi wurgi da jakarta da keys ɗin motarta tare da ɗan kwalin kanta, tana jin kamar za ta ari hauka a karon farko. Wane mugun labari ne wannan take ji a bakin Anne? Kallon Saddiƙa ta yi cikin tsananin tashin hankali ta ce, "Daidai na ji Anne ta ce Laila ce matar Turaki?" Da sauri Siddiƙa ta gyaɗa kai cikin nata zallar mamakin da firgici. Dan sai yanzu take sake tabbatar da akwai masifa a kwance kenan. Idan MS Na'ima ta tashi ta samu wannan sabon zancen. Zama Zinat ta tana fifita fuskarta da hannuwanta don wani zafi ta ji tana ji. Cikin shiga ruɗin tunani ta ce, "Tabbas ba su faɗa mana cewar Sa'ada matar Turaki ba. Shi ya sa shegu tsunannu suka bar Na'ima ta tafi da Laila, wato ta kai masa matarsa har gidansa. Tun farko wane ɗan bura uban shegen ne ya faɗa mana Sa'ada ce matar Turaki?" Ta faɗa tana ɗago da jajayen idanuwanta ta ɗora kan Siddiƙa da jikinta ya fara rawa. Tana neman zancen fidda kai tana ƙoƙarin magana Zinat ta sauke mata wasu kyawawan maruka guda biyu tana fisgo ta ta ce, "Dama ba ki da sani a kai kika kawo mana wannan zancen, ko kuwa da gayya kika ce mana Sa'adan ce?" Cikin azabar marin da ta sha ta fara rarraba ido tana hawayen tsoro, saboda komai za su iya mata tunda ta fi kowa sanin su ba imani ne da su ba. Musamman Hajiya Zinat ɗin, tunda har MS Na'ima ita ke faɗa mata yadda za a yi komai. Dukan fita hayyaci Zinat ta rinƙa yi wa Siddiƙa tana cewa, "Ke ce kika lalata min komai da shirina na shekaru da na jima ina fafutuka a kansa. Matsiyaci, wallahi zan yi lokacin ki idan na gama da Laila da Na'imar tukunna." Tattarawa ta yi ta bar gidan saboda za ta iya kashe Siddiƙar idan bata bar inda take ganin ta ba. Sabon tashin hankali ta shiga na musamman saboda na farkon duk mai sauƙi ne. A ɗaukar su cikin shege ne jikin Lailan ba Turaki ba, don haka komai zai zo da sauƙi. Amma jin Laila matar Turaki ce ya sa ta shiga matsananciyar tashin hankali, saboda ɗan halak ne wato za ta haifa masa. Magajinsa fa kenan. Magajin dukiyar da suka daɗe suna shirka a kanta don su mallake ta, ko ba duka ba su mallaka rabi. Magajin dukiyar da a kanta take ta ɗurawa ƙawarta da suka taso tare tun yarinta maganin da ta juyar mata da ƙwaƙwalwa ita ke controlling ɗinta. Amma a ce rana tsaka wata ƙanƙanuwar yarinya ta same su daga sama, bayan ta gama lalata mata komai na wargazawa. Gashi sanadin hakan Turaki zai iya gano halin da Na'iman take ciki, wanda yana ganowa ta san labarin ta ya ƙare daga nan kuma, wallahi ba za ta yarda ba. Komai za ta iya yi don ta tsira. Yanzu babban burinta ta fito da Na'ima daga gidan. Saboda sai Na'iman ba ta gidan za ta samu damar kawar da Laila da cikinta daga duniya. Kai tsaye sai laifin ya rataya kan Na'imar, wadda ita kuma takardun shaidar haukanta zai sa hukunci ba zai hau kanta ba. Don haka duk tsanani sai ta fidda Na'ima daga gidan. Kuma za ta fidda ta ne daga gidan ta hanyar da Laila za ta ɗaga hankalinta ita ma ta fito daga gidan. Washe gari da gangar tana sane ta ƙi zuwa gidan sai dare ta zo. Lokacin Na'ima ta farka amma ba ta iya komai. Sai ido da take bin su da shi, haka ta sake sakarwa Na'imar wata allurar da ta sake maida ta halin da ta fito. Idanuwanta suka rufe ta koma barcin wahala. Fitowa ɗakin ta yi Siddiƙa na biye da ita. Sai da suka zo falon ta kalli Siddiƙar cikin bayyanar da muhimmancin aikin da za ta saka ta, ta kalle ta ta ce, "Aiki mai muhimmanci zan saka ki. Idan kika ɓata min aiki wannan karon, wallahi yanda na maida Na'ima fin haka zan maida rayuwarki, kina ji na?" Gyaɗa kai ta yi tana cewa, "Zan kiyaye wannan karon." Ciro ƙaramar kwalba daga jakar hannunta ta yi tare da ƙaramar laita ta miƙa mata. Karɓa Saddiƙa ta yi tana buɗe idonta a kan kwalbar da warin fetur ke tashi a cikinta. Ta hiɗiye wani mugun yawu tana kallon kwalbar da laita ɗin cikin rawar murya ta ce, "Wannan fetur." Katse ta ta yi da cewa, "Na fi ki sani tun da ni ce na baki. An jima da daddare ki zuba a kan gadon Na'ima kuma ki zuba mata kaɗan a jiki. Sai ki janyo ta ki fito da ita daga bakin ƙofar ɗakin ki kunna wa ɗakin wuta. Kar ki kira jama'a sai wutar ta ci sosai, kuma ki tabbatar da ta shaƙi hayaƙin wutar sai ki fita ki nemo jama'a. Kafin a kira ni, idan an tambaye ki garin yaya, ki ce ita ce ta kunna wa ɗakin wuta da kanta. Tana cewa kunna wa gidan wuta za ta yi, kowa ya mutu har Laila."
Tsananin tsoro da mamakin girman rashin imanin Zinat ɗin da za ta cutar da MS Na'ima saboda son abun duniya. Cikin sake bayyanar da za ta iya mata abin da ta ce za ta yi mata idan ta ɓata mata aiki ta ce, "Idan kika aikata kuskure ɗaya komai ya lalace, wallahi ke zan cinna wuta ki fara isa lahirar kafin mu zo." Wucewa ta yi ta bar Siddiƙar tsaye tana binta da kallon mummunan tsoro da tashin hankali. Kasa zuwa kicin ta yi da fetur ɗin ta nufi ɗakin MS Na'ima da shi ta ɓoye bayan kan gadonta tana kallon fuskarta. A karo na farko da tausayin MS Na'ima ya ratsa ta, saboda ba ta da mai ƙaunarta bare ya ba ta shawara. Ta yi watsi da ƙanwar mahaifiyarta da ta riƙe ta saboda samun duniya a hannu. Ga shi yanzu ta zo tana neman rasa komai. Duk da MS Na'ima ba ta kyautata mata ba, sai ma izza da boasting ɗinta da take koyaushe, amma bai kamata a cutar da ita haka ba. Abin ya yi yawa. Bayan arzikin da suke ci suna tarawa daga Hajiya Zinat ɗin har ita, duk ƙarƙashin MS Na'ima suke samun sa. Ita dai gaskiya ba za ta yarda ta yi biyu babu ba. Wallahi ta koma rayuwar wahalar da ta fito. Don gwara a mata wulaƙanci da masifa har ma da bala'in MS Na'ima akan barin gidan AB Turaki. Don haka dole za ta san yadda za ta yi ba da saninsu ba ta bayyanar wa da Anna ko Turakin larurar da MS Na'ima take ɗauke da ita. Ko za a raba ta da Zinat a ceto ta. Ta samu ta ci gaba da cin arzikinta lafiya kafin Zinat ɗin ta wargaza musu su ma komai. Bayan da ta iya da daddare haka ta cinna wa ɗakin wuta. Ai kuwa wuta mai ƙarfi ta tashi wadda bata ma tsammata ba. Tsoro ya kama ta ta fito da gudu tun da wuri ta nemi jama'a. Saboda wutar kamar jira take yi a kunna ko ina ya fara ɗauka. Hankali tashe securities da kowa gidan ya fito. Anna na ɗakin Laila a daren saboda wani zazzaɓin da take fama da shi na damuwar dole da ta saka wa kanta. Gashi ta ƙi yadda ko ganin juna su yi da abban nata. Sai zaman ɓoyo take a ɗaki. Duk ta hana kanta sukunin zuciya. Shi ma ta hana sa saboda rashin ganinta ya fi komai ɗaga hankalinsa. Ita kanta rashin ganin nasa ne yake ta nukurkusarta. Jin hayaniya na tashi a gidan ya sa Anna miƙewa daga zaunen da take. Tana ba wa Laila tea a baki tana sha jiki a mace. Fitowa falo Anna ta yi tana cewa, "Halima, lafiya gidan nan kuwa nake jin hayaniya?" Wuta ce ta tashi Anna a ɓangaren MS Na'ima sosai kuma wallahi. Subhanallah, inna lillahi, yanzu ina Na'imar? Ba ta ciki dai ko? Fita ta yi da sauri tana famar nana ta tambayar Allah ya sa Na'imar ba ta ciki. Saddiƙa ce kawai a waje ta kasa komawa jiki, jikinta sai rawa yake yi. Hankalinta ya tashi, bata ɗauka wutar za ta juye ta zama hakan ba. Ko da Turaki ya fito gurin cikin sauri ya ƙaraso yana tambayar ina Na'ima. Cikin tsananin kuka da firgici Siddiƙa ta ce tana ciki. Ai kuwa bai tsaya gama ji ba ya nufa ƙofar ya shige. Anna da sauran ma'aikatan gidan da securities suka fara ihun kiran sunansa. Anna da sauri ta bisa za ta kamo Halima ta riƙe ta ta hana ta shiga. Ihun kiran sunan Turakin da ake sa Laila fitowa, ba ta ko ganin gabanta sosai. Jikinta har rawa yake, ta kalle su cikin yanayin da muryarta ba ta ko fita sosai. Ta buɗe baki za ta yi magana sai gashi ya fito ɗauke da Na'imar da ta gama shaƙar hayaƙin har ta fita hayyacinta. Da sauri ya nufa mota da ita yana cewa Abdul da ya iso ya buɗe mota da sauri. Shigewa motar ya suka nufa asibiti. Suna fita motar kashe wuta na isowa aka fara kashe wutar. Anna jikinta ya riga ya hau, don haka dole sai da aka kama ta aka maida ta ciki. Laila ma da ƙyar ta maida kanta ciki suka kwantar da Anna bayan an bata maganin hawan jininta. Ta kwanta ita ma ta nufi ɗaki ta zauna saboda bacci kam ya riga ya ƙaurace wa idanuwanta. Zazzaɓin da take ji ma take ta ji ya sake. Gabaki ɗaya hankalinta ya tashi kuma saboda koma menene ta san wannan wutar tana da alaƙa da abin da yake faruwa. Gida take son zuwa kowa ya samu damar samun natsuwa. Suna isa asibiti aka karɓi MS Na'ima aka karɓe ta tare da shigewa emergency da ita saboda ta shaƙi hayaƙin sosai. Gashi har lokacin allurar da aka yi mata bai sake ta ba. Jikinta a mace yake sosai, fuskarta da jikinta sun yi duhun hayaƙi da ya ɓata jikinta. Zama Turakin ya a ofis ɗin Dr. Faruk da ya buɗe masa don ya zauna a nan. Sai a lokacin ya sauke numfashi tare da kallon A. Abdul da ya shigo ofis ɗin da wayarsa a hannu, saboda shi ya baro tasa wayar. Kai tsaye A. Abdul wayar Anna ya fara kira don sanar da su insha Allah komai ya fara daidaita. Tunda an shiga da Na'imar, gashi dama ba ƙonewa ta yi ba. Kawai dai hayaƙin ne ya shiga cikinta.
Wayar Annab ba ta shiga, don haka sai ya kalla Turakin a hankali ya sanar masa. To masu saurare, bari mu dakata a.